Fa kwana 2 da yin sulhu da 'yan ta'adda, an kai harurruka sama da guda uku a jihar Zamfara. Kan taƙaice muku, ɓacin masallata da aka sace, an kashe jami'an 'yan sanda sama da guda takwas. Sannan bugu da ƙari an sace yara guda 11 a Zamfara. Kan ma mu je nan, waɗannan mutane sun baza capacity a wajen sulhun da aka yi da su a jihar Katsina kamar yadda kuke gani. Sun zo da mashina da bindigu bila adadin kamar da idanun ku suke kalle muku. A farko da kamar wasu shine, eh, tabbas an yi zaman sulhu shekaran jiya wacce. A inda babban musabbabin wannan zaman shine fa na farko a kawo ƙarshen rashin zaman lafiya da ke faruwa a yankunan Zamfara da Katsina, sannan a daina kashe-kashen shanun, sannan su ma a daina su daina kashe mutane. Bugu da ƙari a kawo ƙarshen kidnapping. A jihar Katsina kawai an yi zaman sulhun nan a local government, ko in ce wajaje guda biyar. Akwai Bakori, Jibiya, Faskari, Musawa da kuma Batsari. To ko amsi aka wayi gari fa shugaban rundunar sojin Najeriya wato Christopher Musa ya ce a yi fancakari da wannan sulhu da maganar tattauna da ake da wannan 'yan ta'adda, a je a far musu. Babban abin da yake ba mutane mamaki shine idan aka ce an yi zaman sulhun da su, me yasa ba a karɓe makamansu, ake bari su tafi da makamansu? Ko mutane da yawa al misali daga Batsari fa suna ce duk da bayan an yi wannan sulhun da su fa suna kai hari. Wasu mutane na ganin da cewa ma fa a bar su ma har su zo a yi zaman sulhu da su fa wannan ba ƙaramin cin amana mai da kuma rainin hankali. Amma masu goyon bayan a yi wannan sulhun fa suna cewa Christopher Musa, da Allah malam ka mana shiru. Me kai, yaushe ka kana gani ana kashe mutanen Katsina, me kai? Zaman sulhu shine kaɗai abin da ya kamata a yi musu, domin gwamnati ta kasa maganin su, su kuma suna cin zarafin mutane, wanda a ba su haƙuri a zauna a sulhu da su. To malam, ba abin tambaya a nan shine, shin kuna ganin da cewa sulhun da ake da shi shine nan matsala ko kuma a je a far musu shine matsala? To amma dai an kasa far musu, shin me dai ra'ayin ku dai? Mu haɗe a kwamishin, Allah sa mu dace.